صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم. حين بدا نبراس الأمة ليضيء دهاليز الظلمة، بالخير أتانا والبشرى يخرجنا من زيف العتمة. صلى الله عليه وسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، masu kallonmu da sauraronmu wannan tasha mai albarka Africa TV 3, nake muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan shiri namu mai take Nabiyur Rahma, muna tare da taskar Nabiyur Rahmati sallallahu alaihi sallama dangane da abubuwan da ya karantar da al'umma. Me zan yi in samu rahmar Allah? Dan uwa, me za ka yi ka samu rahmar Allah? ‘Yan uwa, me za ku yi ku samu rahmar Allah? Mun ɗauki majmu'a ta farko, abubuwa guda 10 cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ga majmu'atu thani a wannan shiri namu na shida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance al'amarin farko ya karantar da mu du'a'u dhaifi li sahibi ta'ami, mana addu'an baƙo ga wanda ya ciyar da shi. Mana baƙo ya ciyar, an ciyar da kai baƙo, sai ka ce me? Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Allahumma barik lahum, ya Allah ka musu albarka cikin abin da ka azurta su da shi, waghfir lahum, sannan ya Allah ka musu albarka, waghfir lahum, ka gafarta musu, warhamhum, sannan ka musu rahama. Idan muka duba addu'o'in da muke ta je ka dawo a kansu, za mu samu gafara tana fara zuwa sannan rahmar Allah. To Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mana ya mana rahma. Addu'a ta biyu jama'a shine idan mutum ya atishawa, ka duba ladabi daga cikin ladduban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma. Idan ɗan uwanka musulmi ya atishawa, sai da sharaɗin ya ce alhamdulillahi, to kai ka mai addu'a da rahmar Allah. Ya ce alhamdulillahi, sai ka ce yarhamukallahu. To idan an ce mai yarhamukallahu, shi kuma sai mai da yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wannan al'amari na biyu ke. Kuma atishawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hukunce hukunce da ladduba na atishawa. Sannan kuma ya gaya mana yana daga cikin haƙoƙin musulmi akan musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqul muslimi alal muslimi sittun: idza laqitahu fasallim alaihi, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza istansahaka fansahhu. To ladabi na huɗu shine wa idza atasa fahamida Allah fashammitu. Idan dan uwanka musulmi ya atishawa ya ce alhamdulillah, to ka ce mai yarhamukallah. Wa idza marida fa'udhu, in ba shi da lafiya je ka gaida shi. Wa idza mata fatba'hu, in ya rasu ka raka shi zuwa makwancin shi, kabarin shi ke. To wannan abu na biyu kenan, atishawa mabudi ne na samun rahmar Allah daga taskar nabiyur rahma. Sai ka ce yarhamukallah. Abu na uku, yaɗa sallama. A cikin hadisin Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas afshu salam wa at'imu at'am wa silu arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama, Wa at'imu ta'am, ku dinga ciyar da abinci, musamman ga mabukata, musamman ga marayu, musamman ga wanda suke kamammu a gidajen prison. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. To ya jama'a, ku dinga ciyarwa, wasilul arham, ku dinga sadar da zumunta, wasallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Ku dinga sallah da daddare mutane suna barci, to za ku shiga aljannar Allah da amincin Allah. To ya lafazin sallama yake? Al'amarin farko akwai mafi ƙoli, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. An ƙarasa tashan rahmar Allah, sannan an ƙarasa ɗaya tashar ta albarka. Wannan shine mafi ƙoli, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amma duk da cewa jama'a mun saba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, to duk abin da ya shafi azkar ba a ƙara komai a ciki, ko da yana da kyau zaka bar shi yanda yake. Mana yana da kyau ka lizimci sigan sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To sannan wannan kai shi kana da lada 30 kenan, kamar da ya zo a cikin hadisin Imran ibn Hussein. Sai kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, kaga wa rahmatullah ka ƙarasa tashar rahmar Allah, kana da lada 20 ke. To idan ka zo ka ce assalamu alaikum, lada nawa? Lada 10. To the same in muka yi applying din shi a sallah, in ka zo fita daga sallah ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lada nawa bawan Allah? Lada 30. To sai dai shi a gefen hagu babu wa barakatu, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh gefen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah gefen hagu. To sai mataki na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah gefen dama, gefen hagu ma assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mutawatir anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim ce sahabi 15 suka rawaito wannan daga nabiyur rahma sallallahu alaihi wasallam. To sai mataki na uku, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Mana zaka takaita a gefen hagu sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Rahman dai tana nan a gefen hagu, sai ka takaita assalamu alaikum. To sai na ƙarshe shine assalamu alaikum gefen dama, kaga shine na ƙarshe. To kar ka yadda ka ɗauki ƙarshe ƙarshe bawan Allah, domin nake cewa inda daloli Allah yake bayarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dala nawa? 30. To 30 a salloli biyar kaga ya zama dala 150. To amma assalamu alaikum dala nawa? Dala 10. To 10 so biyar dala 50. Yanzu a kullum kayi hasarar nawa? Dala 100. To a shekaran an tattara maka hasaran ta yawa bawan Allah. To don yana da kyau tanawwu fi ittiba'i sunan. Wani lokaci kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani lokaci assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani lokaci assalamu alaikum wa rahmatullah, gefen hagu assalamu alaikum. Wani lokaci ma babu laifi ka yi sallama ɗayan, babu iskali. Wannan ba matsala ne za tsaya ana ta je ka dawo ana cewa ana zagin wannan a zagi wancan a daki. La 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 jama'a, wannan taqillah ta'ala, mu ji tsoron Allah. To kenan wannan mabudi ne na samun rahmar Allah. Ko a sallah kana assalamu alaikum wa rahmatullah, a wajen sallah ma kana assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan abu na huɗu ke. Abu na biyar yana daga cikin shiryen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kana ar-rajulu idza aslama Allamahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam as-salata. Idan mutum ya musulunta, wannan ita ma kaman sunna ce mansiya, kaman an mance da ita. To annabi sallallahu alaihi idan mutum ya musulunta zai karantar da shi sallah. Thumma amarahu an yad'uwa bi ha'ula'il kalimat. Sai kuma annabi sallallahu alaihi mai laƙaya mai wa'annan kalmomi, sai ce ka ce Allahumma ighfirli warhamni, kamar da irin wancan addu'an da muke tsakanin sujjada da sujjada, amma nan akwai ɗan bambanci kaɗan, amma farkon iri ɗaya ne. Allahumma ighfirli warhamni, sai wahdini na uku kenan, wa'afini, ka raba ni da bala'i ya Allah, warzuquni, ya Allah ka azurta ni. Kenan combination na abubuwa guda biyar kenan. A ƙarƙashin wancan addu'a na tsakanin sujjada da sujjada za mu cire abu biyu kenan, domin wancan na sujjada da sujjada, tsakanin sujjada da sujjada ya ƙunso mana abubuwa guda bakwai. Allahumma gfirli warhamni wahdini, sai akwai wajiburni. To a wannan addu'a wani mutum ya musulunta babu wajiburni, amma akwai wa'afini, warzuquni yana nan, babu warfa'ani. Sai zama 7 minus 5, za mu cire abu biyu kenan. Annabi sallallahu alaihi yana karantar da wanda ya musulunta yana cewa ka ce Allahumma gfirli warhamni wahdini wa'afini warzuquni, abubuwa biyar kenan. Maimaita addu'an: Allahumma gfirli warhamni wahdini wa'afini warzuquni. Wannan mutum ya yi shi ya tattara mai addu'a alherin duniya da lahira. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mana. Allahumma gfir lana. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya mana rahma. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya shiryar da mu. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya azurta mu. Allah mai girma ɗaukaka ya raba mu da bala'in duniya da lahira. Wannan mun samu abubuwa guda biyar kenan daga taskar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Du'a'u dhaifi li sahibi ta'am. Na biyu, addu'an da kake ma wanda yayi atishawa, ya da sallama, fita daga sallah tare da assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan kuma addu'ar wanda ya musulunta. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dunya akhirah. Wa jazakumullahu ta'ala khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم. حين بدا نبراس الأمة ليضيء دهاليز الظلمة، بالخير أتانا والبشرى يخرجنا من زيف العتمة. صلى الله عليه وسلم.